Shikenan, kashin Benjamin Netanyahu ya taso saman ruwa. Sa'annan kuma wannan rahoto ya tabbatar da cewa Donald Trump na ƙasar Amurka sawun keke ne, ba a gama gabanka. Sannan ba a san ina ka fito ba, a san inda ka dosa ba. Wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi fatali, sannan ya yi kace-kace da buƙatar tsaka-tsaka ƙasar Yahudawa, wato Prime Minister Yahudawa Benjamin Netanyahu, na kar a sayan ma da ƙasar Turkiya da jirgin yaƙi samfurin F-35 wanda suka yi kulle yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar ta Amurka. Kamar da ka sani da tun a shekarun baya an kulle yarjejeniya tsakanin ƙasar Turkiya da ƙasar Amurka da za a sayan ma da ƙasar Turkiya samfurin jirgin yaƙi na kwantar da tarzoma da kai tarzoma, wato F-35, wanda daga baya shi Prime Minister Yahudawa ya ce sayan ma da ƙasar Turkiya da wannan shahararren jirgi mai haɗari barazana ne ga tsaron ƙasar Yahudawa, sannan barazana ne ga tsaron Gabas ta Tsakiya. Wanda ya tura wasiƙa takanas ta Kano, sannan ya yi kira ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kar ya kuskure ya sayan ma da ƙasar Turkiya wannan hatsararren jirgi. To amma dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump bai bada martani ko kuma ansa wancan buƙata ta Benjamin Netanyahu ba sai yau. Wanda shugaban ƙasar na Amurka a wata hira da aka yi da shi yana gab da hawa jirgi zuwa balaguro ya tabbatar da duniya cewa su fa ƙasar Turkiya babbar ƙawarsu ce, sannan ƙasa ce da take kyautata musu. Sannan Donald Trump ya kira cewa shugaban ƙasar Turkiya yana kyautata mai sosai, sannan ƙasar Turkiya tana kyautata ma ƙasar Amurka. Saboda haka babu wani dalili da zai hana ita wato ƙasar ta Amurka ta sayan da Turkiya jirgin yaƙi samfurin F-35 domin kawai wani mutum a duniya ya ce kar a sayan musu. Sannan Donald Trump ya ƙara cewa babu wani mutum a duniya da ya isa ya tsara ma ko kuma ya gindaya ma ƙasar Amurka wasu sharuɗa akan da wa za ta yi hudda ko kuma wa za ta sayan ma jirgin yaƙi ko wane ne za ta sayi kayan yaƙi daga wurinsu. Sannan da ƙarshe ya tabbatar da cewa ƙasar Turkiya ƙasa ce mai ƙarfin soji, sannan kuma ƙasa ce da suke da kyakkyawar fahimta da ƙasar Amurka. Wato wannan an saci ahli na cewa Amurkan dai za ta sallama ma ƙasar Turkiya da samfarin jiragen nan da Turkiya ta sayi a wurinsu, samfarin F-35. Kamin ƙarasa muku wannan rahoton, sai na bayyana muku matsayin Turkiya, sannan kuma da wace ƙasa ce Turkiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Turkiya dai wata ƙasa ce wacce take da boda da sansanonin nahiya guda uku, wa'inda take da boda da Asiya, tana da boda da Tarayyar Turai, sannan kuma tana da boda da ƙasashen Gulf. Wato sun ta shiga tsakanin ƙasashen Larabawa da ƙasashen Asiya da kuma ƙasashen Tarayyar Turai, wanda dukansu daga Turkiya suna makwabtaka da suwa. To shi yasa ita kuma Amurka take ɗaukar Turkiya a matsayin wani sansani na musamman wanda zai iya sada ta da sassan duniya ga baki ɗaya cikin sauƙi. Wato duk inda zaka je a duniya, idan ka je Turkiya, to ta kaɗan ce za ta kai ka wannan yanki da kake buƙata na duniya. Sannan kuma a cikin mambobin ƙungiyoyin Tarayyar Turai da ƙungiyoyin NATO, ita ƙasar Turkiya ita ce ƙasa mafi ƙarfin soji, mafi yawan rundunar sojoji idan ka cire ƙasar Amurka. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku da gaske ne Donald Trump zai sallama mu Turkiya jiragen samfurin ƙira F-35, ko kuwa dai a bayan fage zai yi ma wannan ciniki maƙarƙashiya? Mu har da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
To gudajjen yariman Iran mai suna Prince Reza Pahlavi ya fitar da gargaɗi akan Jamhuriyar Musulunci. Ya ce muddin ba a zo an mai da shi cikin Jamhuriyar Musulunci ba, ya ci gaba da mulki a ciki, to akwai abin da Jamhuriyar Musulunci yanzu take shirin haɗawa wanda sai dai in shi ne yake ciki zai iya dakatar da abu. Ya ce a yanzu haka alaƙa da take tsakanin 'yan Democrat na Europe da na Amurka da Jamhuriyar Musulunci alaƙa ce mafi ƙarfi a duniya, saboda a ƙarƙashin jam'iyyar Democrat Musulmai da dama ana ba su kafa constitution nasu na shari'a law. A Amurka da Europe akwai ƙasashe da dama waɗanda suke ƙarƙashin ikon 'yan Democrat suna ba musulmai dama su dinga practice ɗin shari'a law, amma ba a recognize ita constitutionally ba, amma ana ba da tsarin ta ne a iyaka iyaka musulman ciki. Kun gane, ba wai ƙasar ce ta ɗauki aƙida ba, ana barin musulmai su yi amfani da shari'a law. To ya faɗi ya ce in dai har Jamhuriyar Musulunci ba a cin mata ba, ba a zo an daƙile ta gabaki ɗaya ba, an zo an ɗora shi ya dakatar da wannan shirin da Jamhuriyar Musulunci ke ya ce nan gaba Europe ma ba za ta zaunu ba. Ya ce dole al'adu na Turawan Yamma duk sai ya baje gabaki ɗaya, ba za a ƙara gani ba. Ya ce kuma an ta ganin attacking kenan na ta'addanci, hare-hare da abubuwa kala-kala wanda ba a taɓa tunani ba. Ya ce ƙarshe ma sai ta kai ga matan su ma da suke yawo da 'yan kafai da wasu abubuwa, duk za a zo a dinga tilasta musu dinga maka hijab a jikinsu. Ya ce ƙarshe ma za a ka shari'a ta zama ma gabaki ɗaya constitution na ƙasa, a dinga kashe mutane, a dinga rataye mutane, a tilasta mutane su karɓi addinin Musulunci. Duk wayannan ƙarƙayar da ya yayyada yake faɗa. Kun san su dama 'yan siyasan nan suna amfani da tsoro, su dinga gaya maka ƙarya da gaskiya, kai kuma ka dinga jinin ka dinga ka cika wallahi ba aka yadda ba, wannan musulman kaza da kaza da kaza. To irin wannan abin yake ta kura musu, kuma shi ma fa musulmi ne ba, kada ba kuma manta ba, sunan sa ma na musulmai ne. Amma to saboda ya ga Waɗanda yake so ya channeling ɗin ya sami energy daga ɓangaren sa, ya samu support, 'yan right wing ne dama na can su suke da adawa da musulunci. To shi ne ke ba su gaya musu abin da suke so. Su dama ba su da wani buri ka gaya musu, ka ce musu musulmai, musu musulmai 'yan ta'adda ne kurin. To suna son irin wannan, ka dinga razana su kana ce musu ai musulunci kaza, musulunci kaza. To suna son jin irin wannan labarin. Ya ce nan gaba abubuwa da su dinga faruwa na attack, musamman ma a yanzu da jamhuriyar musulunci take cikin ƙarfinta, wanda ta nuna Amurka, ta yi wa Amurka shegen duka, Amurka ta nuna ba za ta iya kara da jamhuriyar musulunci ba. To ya ce in dai har ba a zo an goya mashi baya ba, ya koma cikin jamhuriyar musulunci ya karɓa mulki ba, to gaskiya abin da su dinga faruwa a ƙasashen na, ya ce Allah ne kaɗai ya san su. Don haka yana kiran goyon bayan jama'a su zo a bashi support, a to a kai shi cikin Tehran, ya kifar da su Mojtaba Khamenei, ya zo ya da masarautar Iran. To ku ya kuke gani, haka zai yi ko ba zai yi ba? Ni na san dai ba zai, amma ku ga mara aiko a comment section. Kuma kuna supporting din shi, dama na san da yawan mu akwai wanda suke supporting din irin wayannan mutanen ma, akwai wanda ba sa supporting din jamhuriyar musulunci. Ni a ganin baka supporting din jamhuriyar musulunci ma baka san ma me kake yi.
To da Allah, akwai Telegram channel ɗina a nan comment section. Ka shiga kai join, za ka dinga samun update video kala kala, ko kuma ka shiga in a TikTok kake ko Instagram, ka shiga profile ɗina, za ka ga link ɗina Telegram, sai ka join. Za ka dinga samun update sosai sosai da videos kala kala na yaƙi da abubuwa suke faruwa.
A haka kuke tunanin cewa zai yi fatali da gargaɗin da Zohran Mamdani ya masa ya je birnin New York? To ga hanya nan ya je, wallahi iya wannan ba kawai nasara ce. Wato gaba ɗaya Iraniyawa sun firgita Firaministan Isra'ila Netanyahu. Duk da ya sauka ƙasar Amurka, amma a firgice yake, duk inda ya juya gani yake kamar Iraniyawa na bin shi kuma suna neman su kaddama masa. Don haka ne ma ya kasa amfani da filin tashi da saukar jirage wanda kowa da kowa ke amfani da shi, sai na sojoji. Ko da ya sauka Amurka, a filin Air Force ya American Air Force ya amfani. Haka jirgin ma da ɗauko shi na Air Force ne. Duk inda yake yana cikin tawaga mai tsaro mai ƙarfi. Kuma a haka kuke tunanin cewa zai yi fatali da gargaɗin da Zohran Mamdani ya masa?